Aure ya ɗauru. Alhamdulillah. Aure ya ɗauru. Allah masha Allah. Aure ya ɗauru. Yeah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi ya ɗau. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi ya ɗau. Auren masoya yau muka tare dan miye shi ya ɗau. A ɗaura aure ango amarya babu fashi ya ɗau. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. Cimma cimma, da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. A cimma cimma, soyayya da digare ta gaman jini ke sa ai aure. Idanuwa sun gaure, zuciya ta buɗe kyaure. Kin bashiya baki ba ce ku ce magana ta kare. Dangi biyu sun tattauna da juna zance ya kare. A ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau. An kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau. Gashi ta zo kowa na ta murna. Aure ya ɗau. Da ke yake kuma ke ma da shi kike yau babbar rana. A yau da gobe a kwana a tashi rana ba ta ƙarya. Ranar da babu kamar ta a duniya gun ango amarya. Ranar da kun ke yi wa tanadi mu kaure gidaya. Yawan mutane ribar kasuwa kun tara masoya. Mu ɗauki goro alawa mu je wajen biki. Aure ya ɗau. Gidan biki mun zo da abin arziki. Aure ya ɗau. A ɗaura aure ga shaidu daki daki. Aure ya ɗau. A shafa fatiha ne ƙauna sauƙi ɗan ango amarya. Aure ya ɗau. Alhamdulillah. Aure ya ɗau. Allah masha Allah. Aure ya ɗau. Aure ya ɗau. Aure ya ɗauru, ga fa mutane sun taru, ga kuma filin ya tsaru. Ku bani fili doka kujeru in ɗaurawa sai na kai garo. Amarya taka da angonki, ki yi rawa gashi gaki, ga danginki a gefenki. Duba ƙawaye na ɗauki rawa suke domin burge ki. Duba dangin angonki, su ne za su suraka ki, su kai ki can ƙwaryar ɗakin ki, can birnin da kike ɗauki. Juya baya juya gaba, soyayya ba wasa ba, kuma aure sunna ce babba. Yau kuma rana ce babba, kumai da komai ba komai ba, kuma ku yi rawa ba a duba. Tattaka maza zo taka, jujjuya maza jujjuya, abin lafazi ke waƙa kun gani, a kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, ya ɗauro. Aure ya ɗauro.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu duk abin da zai ba mu.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri Allah ba wani dan abu a hannunka ka to hannunka rabbana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wani.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mana mutunci mu tawo muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Jin mu oshi ji ba ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka da mana zuwan sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya ta maka ashan kanwa shi ne zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a.
Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son a fita sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri, ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar ɗaki na Mandiya shakiya. To me in kin jiyo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki zaki haihu su mulkalau ba zan baki ba ma kira majaluniya.
Rasa kunya.
Ana son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa kunya.
Ki fada har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi dai amai kai ni ko da
Rasa kunya.
Ina
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Dauda maciji.
Rasa kunya.
Alaikum al'ummar musulmai na ƙasar Najeriya, kai na duk duniya gabaki ɗaya. To ina muku barka da wannan lokaci. Da farko ni dai sunana Sadiya Sani Biyari, wacce aka fi sani da Lami a cikin shirin Laure. To ‘yan uwana musulmai, ina jan hankalinku kuma sannan ina ɗan ƙara mana tunatarwa. Duk da cewa dai ba wai ko mun isa ba ne ko mun kai ne, yana da kyau dai kai ma abin da ka ɗan sani ka ɗan ba da gudunmawa a kai, shi yasa. To ni shawarar da nake ba ma 'yan uwana musulmai, wannan wata da muka shigo, wata mai alfarma, mai daraja, mai ɗimbin tarin albarka, watan azumin Ramadana. To 'yan uwana musulmai, yana da kyau idan mutum ya sha ruwa ya ɗan fara karyawa da dabino. Sannan daga baya sai ka ɗan samu ruwan zafi, ruwan ɗumi haka ko kunu. Ni da yanzu idan na sha ruwa, ni dai kan gaskiya kunu nake fara sha saboda ya warware min hanji na. Kun san hanji kan ɗan ƙulle sakamakon rashin abinci da ba a ci, kuma ciki ya riga ya saba. To aikin lada ne, ibada ne. Ni ji nake ma kamar ma kan watan nan ya wuce. Komai zaka ji shi gwanin ni'ima saboda tsabar albarkar da Allah ya yi ma wannan wata. To Ubangiji Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sada.